Bismillahirrahmanirrahim. Mai maganin mata, babi na 5. Yau 'yar Chadi ta taho gidan 'yarta don ta ga ɗaki, ta gaji da ɓoye kanta, kuma gashi Farida tunda ta tare ko aikin ₦5 bata taɓa yi mata ba, shi yasa ta yo takanas don ta karɓi nata kashin kuma ta ga ɗaki. Ko da ta isa gidan na Farida bata sani ba, sashin Farida ta nufa tana nokin. Fadila da fara'ata ta zo ta buɗe ƙofar don zaton ta Murja ce ta ƙaraso, don sun yi da ita za ta zo yau ɗin. Ganin 'yar Chadi tsaye bakin ƙofar ɗauke da trolley sosai abin ya ba Fadila mamaki. 'Yar Chadi, daman kin san gidana ne? Me kika zo ba tare da mun yi waya ba? Cewar Fadila cike da mamaki. Dan sosa kai ta yi game da sunkuyar da kai ƙasa tana kame kame. Kamar a mafarki Farida ta hau saman ɓangaren ta ta hangi mahaifiyar tata ta windo tsaye gaban kishiyarta. Da sauri ta sako don ta fahimci bata gane ɓangaren nata ba ne yasa ta je can. Tana ƙarasowa ta rungume ta ta baya tana faɗin, "Oyoyo mama na, kin sha hanya, sannu da zuwa. Ai ga sashin 'yar taki can, ba nan ba ne mama," cewar Farida cike da shauƙin ganin mahaifiyar tata. A sanye Fadila ta ce, "Wai amarya, wannan biological mom ɗinki ce?" Ta yi maganar ba tare da ta san ta fito daga bakinta ba. Kallon uku saura kwata Farida ta yi mata, sannan ta ce, "Eh, baki ga kama ba, to uwata ce mahaifiya." Ta ƙarasa maganar cike da tsiwa. Kan uban can kai yasa, yau akwai bura uba a gidan nan. Lallai yau alƙiyamar ku ta tsaya. 'Yar Chadi, ni zaki ci amana? Lallai kin yi ganganci kuma daga kaina kin gama. Cewar Fadila ba tare da tsoron komai ba. Da sauri Farida ta shiga tsakanin su ta ce, "Ke malama, ki iya bakinki, wannan mahaifiyata ce, amanar ki ta me ta ci? Bacin ke kika ce mijinki ya ganni yana so aka mana aure, ki iya bakinki." Zazzafan marin da Fadila ta ɗauke ta da shi ne ya sa ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. Shigowar Murja gidan ne ya kai hankalinsa gurin. Da sauri ta ƙarasa don Fadilar ta ci kuma wuyan 'yar Chadi za ta fara duka don ba ta ɗaukar raini. Da sauri Murja ta shiga ta raba su. Aiko da sauri Fadila ta ja uwarta suka bar gurin, yayin da Fadila ke ta ƙoƙarin son kamo su. "Murja, ki bar ni in kashe waccan la'ananniyar matar, ta cuce ni cuta ta har abada. Murja, ki bar ni," ta faɗi tana ƙoƙarin ƙwacewa. Shigowar Labib gidan sosai Murja ta ji daɗi don Fadila ta kusa fin ƙarfinta, ta ƙwace ta je ta same su. Shi ko tun da suka fara ne Maigadi ya kira shi a waya, shine dalilin dawowar shi. Da sauri ya riƙe Fadilar yana faɗin, "Lafiyar ki ƙalau kuwa Fadila? Me ya haɗa ku? Kuma je side ɗin amaryarka, a can ne zan yi bayani, in ba haka ba wallahi komai zai iya faruwa," ta faɗi cikin ƙaraji da dole Labib ya riƙe ta suka nufi fat ɗin Farida. Da ƙyar Farida ta buɗe ƙofar, shi ma sai da ta ji muryar Labib. Suna shiga 'yar Chadi ta yi ƙasa da idanu alamun jin kunya. Ita kwa Fadila ko a jikinta. Dan the boss lady ta ce, "Baby, wannan dusa auren da muke faɗa a kai, ka ga matar da ta dinga bani kenan, ina sawa a mazaunin za mu zauna lafiya da kai. Baby, wannan matar ita ce ta bani shawarar in saka ka ƙaro aure, mu samu haihuwa sai mu kori amaryar. Baby, wannan ita ce komai, wallahi ita ce ta cuce ni ta aura ma 'yarta da ta jima da yin kwantai." Ta ƙarasa maganar hawaye na biyo idonta. 'Yar Chadi ƙasa ta yi da kai, kunyar duniya ta bi ta ishe ta. Yayin da Farida ke kallon kowa cikin su cikin yanayi na tashin hankali, da ƙyar bakinta ya buɗe ta ce tana kallon Fadila, "Nufinki mijinki ba shi ya gani ya ce yana so ba kenan? Dama shirin ku a kaina kenan in haihu ku kore ni?" Ta faɗi hawaye na biyo idanuwanta. Turo ɗan kwali gaba Farida ta yi, sannan ta ce, "Ƙwarai ma kuwa yarinya, ni na auro wa mijina ki, shi yasa na bashi hutun amarci mai yawa don ki yi ki samu ciki ki bar min gidana." Da gudu Farida ta ƙarasa gaban Labe ta ce, "Da gaske ne duk wannan abin da ta faɗi an yi haka? Ina ce maka an yi da gaske duk wannan," ta faɗi cikin ƙaraji. Hannunta ya riƙo ya ce a tausashe, "Amma ai ina son ki, ni ba waccan niyyar na auro ki ba tun ganin farko da na yi miki." "Ƙarya ƙarya ne wallahi, baka sauna, yaudara ce. Yau ko Allah ya tona asirin ku, wallahi minti 10 ba zan ƙara yi a gidan nan ba, zaman mu ya zo ƙarshe." Tana kaiwa nan ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Sai ki zo mu tafi, liƙin da kika yi ya ɓalle. Kin maida ni mara mutunci a inda ya kamata a ce na fi komai mutunci. Mama, ki zo mu wuce," ta faɗi tana janyo hannun mamanta. Finciko ta yi da ƙarfi ce, "Ke kina da hankali kuwa? Da aure na zaki fita ba da izini na ba? Koko ni kin taɓa ji ko ganin na wulaƙanta ki? Kar ki haka, muna zaune lafiya. Kar ki kawo ruɗani dan Allah," ya faɗi cikin sigar rarrashi. "Dama ka daina wahal da kanka, wannan tatsuniyar naka sun daina aiki a gurina." Tana kaiwa nan ta ƙwace ta gaba abinta. Fadila.
Ko jikinta ji take kamar ta taka da rawa saboda daɗin da ya ji. Haka yar Chadi ta mara mata baya suka fice dan Farida tuni ta yi gaba. Fadila shewa ta sa ta ce, a waske an zo cin banza banza bata samu ba, sai a tashi a je gida. Zo mu bar nan Fadila, dan Allah ki dinga sa zuciyarki haƙuri, dan Allah, cewar Murja tana janta. Ba musu ta bi Murjar a baya suka fice. Shi ko ya rasa me zai yi ya huce takaicin abin, zama yayi kawai yana naushin iska. Watakan in ya fahimta surukarsa ce ta sa ya auri ‘yarta da nufin ya yaudari uwar gidansa kenan bayan ta gama sa Fadila rasa kukan rashin imaninta. Ita dole na yi bincike akan hakan, ya faɗi kamar ana kallonsa. Ita kwa Farida tunda suka fita take kuka na baƙin mahaifiyarta ta ja mata abin kunya. Yar Chadi tun tana ba ta haƙuri har ta yi shiru ta sa mata ido suka isa inda za su je. Ko da suka isa ɗakin ta ta shige da gudu tana kuka ta kullo kanta. Fadila, ki dinga haƙuri dan Allah, ba fa ta haka ne zaki kwaci mijinki ba, saboda in dai yana son ta a zuciya ko ba ta gidan ai an yi aikin banza. Cewa Murja bayan sun koma faɗin Fadila. Gyara zama Fadila ta yi sannan ta ce, Murja, koya na tuna ‘yar Chadi ta ha'ince ni, ji nake kamar na shaƙe matsiyaciya ta bar duniya. Wannan abun na mata bai gogen taban da ta yi min ba. Ta faɗi tana huci. Good, tunda kin san ba zai goge ba, to sai ki nutsi ki samo mafita ba ta faɗa ba. Cikin ruwan sanyi ki amshi mijinki. Ai shi yasa nake so in je Niger da kaina can Agadas don in samo magunguna na gani na faɗa. Cewar Fadila tana murmushi. Aikin ji tsiyar taki Fadila, wai an ce miki maganin mata ne zaman aure ko zama da kishiya? To ya kamata ki farka haka Fadila. Ko lahira Fadila sai da hali mai kyau, bare duniya kuma a gidan namijin da ba ubanka ba. Zuwa yanzu Fadila ki bar batun maganin mata a gefe, ki tashi ki nutsu. Tsafta, iya girki, iya gado, kirsa da kisisina, uwa uba adabin kalam, ladabi da biyayya. Daga baya maganin sanyi ya biyo baya, don ba wata macen da Allah bai yi ta da ni'ima ba, sai dai ciwon sanyi ya lalata. Don haka ki tashi ki sha maganin sanyi. Za ki ga ikon Allah, don a lokacin ne in kika sha maganin mata zai miki aiki. Wata kan Murja in kana da sanyi ko ka sha maganin mata a banza kenan. Cewar Fadila tana riƙe baki. Sosai Fadila, amma zaki ban mamaki in kika gwada da kanki. Sun jima suna hira kan matsalar rayuwar kamun Murja ta bar gidan. Murja na fita Fadila ta miƙe don fara gudanar da darasin na Murja. Fara ta yi da ɗora girkin da ta san yana matuƙar so. Bayan ta ɗora ne ta fara gyare gidan. Ko ina sai da ta share ta goge, ta wanke toilet. Ba abin da bata gyara ba. Guri ko ya ɗauki ƙyalli ga ƙamshi daga hukum gidan ƙamshi da ke Kano. Ta sa a ko ina na fat ɗinta. Sannan ta kawo wani harabar gudan shi ma ta kunna, ta kammala abinci ta jere komai a inda ya dace, sannan ta faɗa wanka. Bata jima sosai ba saboda an fara kiran sallah. Alwala ta ɗauro ta fito, kwalliya ta tsara ta gani ta faɗa, sannan ta feshe jikinta da turaruka, ta ɗauko wata doguwar riga ta saka mai bin jiki, koya ta motsa jikinta yayi rawa a ciki. Hula ta saka kalar rigar, sannan ta sa hijab ta yi sallah. Tana idarwa ta cire hijab ɗin ta fice zuwa fat ɗin Farida. Da sallamar ta ta shiga falon, a zaune ta same shi kan kafet, alamun ya idar da sallah kenan. Tunda ta shigo yake binta da ido har ta ƙaraso inda yake. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce cikin salon ɗaukar hankali take motsa baki da ido, Prince, tun da ɗazu nake jiran shigowarka baka shigo ba, shine na biyo sahu, ta faɗi tana kamo hannun shi. Murmushin ƙarfin hali ya ce, to kun caja min kai Fadila, na rasa ya zan yi da ku wallahi, abin na damuna, ya faɗi a maraidaice. Miƙewa ta yi tsaye riƙe da hannunsa, shi ma ya miƙe yana kallon ta. Shigewa ta yi jikin shi, ta ɗora hannayensa akan mazaunanta, sannan ta kwantar da kanta a ƙirjin shi ta ce tana shafa shi, ka yi haƙuri Prince, duk laifina ne, kuma hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ka zo mu je ka ci abinci ka yi wanka, sai ka samu ka kira ta a waya ka ji halin da take ciki. In ya so ko ni sai in je Kano in dawo da ita, ta faɗi a maraidaice tana shafa shi. Shi kwa Labib salon nata gaba ɗaya gama duburburta shi yayi, ya ma rasa akan me ya kamata yayi tunani. Ɗaukar ta yi cak suka nufi fat ɗin nata ta ƙofar baya saboda kar mai gadi ya gansu. Suna shiga bai dire ta ko ina ba sai ɗakin shi. Tsayawa yana kallon ɗakin, fuskarsa ɗauke da murmushi. Komai yayi masa kyau sosai. Ƙarasowa ta yi ta shige jikin shi ta ce daidai kunnensa cikin muryar raɗa, ya maka kyau ne? Rungumo ta yayi sumbaci goshinta ya ce, sosai mako baby, Allah ya miki albarka. Amin the phrase last prince. Daga haka taimaka masa ta yi ya wanka, ya kimtsa sannan suka nufi dining don cin abinci. Can ma santi kawai yake mata, tana masa dariya har suka kammala. A can Kano ko 'yar Chadi ta yi iya yin ta don ganin ta sako da Farida, amma hakan ya ci tura, shi yasa ta buɗe mata wuta.
Aiko da ike tana tsoronta, da gudu ta zo ta buɗe ƙofar ta fita tsakar gidan. Ai kamar jiranta take, ta ku fara shaɗaɗa wacce bata san me take yi ba. Shashasha wacce bata san me take yi ba. Ni ce fa na haife ki da kaina, ta yaya kike tsammanin zan cutar da ke? Ko da a ce duk abin da na yi ɗin laifi ne, ai dan ke ki samu kwanciyar hankali na yi. Amma da ike ba ki da hankali. Amma da ike ba ki da hankali. A gaban kishiyarki da mijinki kika ce min baya, don haka dole yanzu mu yi shiri na musamman, tunda ai ta kama gida, tunda muka taho ai bai neme ki ba. Ita dai shiru tayi bata ce komai ba, dan zuwa yanzu ta fahimci dan ita tayi komai, don haka za ta bi umarnin mahaifiyarta in dai tana son tsira da mutuncinta. Sai da Farida ta kwashe kwanaki 7 da tafiya, Labib bai neme ta ba, don gaba ɗaya Fadila ta gama cika shi da soyayyarta, ko kaɗan bai son rabuwa da ita, ko ofis a dole yake zuwa. Fadila yanzu ba faɗa ba hayaniyan, ta riƙe mijinta kam a hannunta, yadda take so yake mata ba tare da ta sha maganin mata ba. Wanda hakan sosai ya sa ta tunanin ajiye shan magani na har abada a karo na biyu. A nata ɓangaren Farida tun ba ta so mahaifiyarta ta sa ta dole ta dawo tana shan magungunan kamar hauka, saboda 'yar Chadi ta yi imani da magungunanta Fadila ke sha ya sa biyo sawunta ba. Farida, zaman nan haka ba zai yiwu ba, dole mu san abin yi. Kina kallo yanzu da biyu ake shigowa gidan nan dan a ganki a ga zaman me kike yi. To ni dai na gaji, namban mahaifiyar shi zaki bani, cewar 'yar Chadi cikin damuwa. Mama, kar ya ga kamar an haɗa shi da ita ne. A je ba a gyara biyar ba a ɓata 10, ta faɗi a sanye. Sha sha sha, a haka aka ƙwace miki miji, ke komai baki ba sai an koya miki. Lambar Farida ta bata dan ta sa ranta ba dan ranta ya so ba, sai dan bata da yadda za ta yi. Bugu ɗaya a na biyu Hajiyar Labib ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne 'yar Chadi ta ce, Hajiya, mahaifiyar Farida matar ɗanki Labib ce. Ai kuwa cike da fara'a Hajiya ta ƙara gaida ta, sannan ta ce, wallahi muna ta ƙoƙarin zuwa Allah bai nufa ba, tunda abin na sauri aka yi. Gashi lokacin da ta tare nan na je Yola bana nan, basu zo guna ba, ban je gunsu ba, suna lafiya dai ko, cewar Hajiya tana murna. Allah sarki, yanzu ma Hajiya wata 'yar matsala ce ta faru tsakaninta da shi. To na zo gida yau kwananta 8 bai zo ba, bai kira ba. Shine yasa na ce duk yadda aka yi ba ku san da maganar ba, cewar 'yar Chadi. Amaryar Labib ɗin ce har ta yi yaji, me aka yi mata a gidan? To wallahi ba zan ɗauka ba, bari da su za su za ni gidan anjima, gobe yana nan zuwa wallahi, kuma a ba yarinya haƙuri, kuma ku yi haƙuri, cewar Hajiya cikin faɗa. Suna sallama 'yar Chadi ta dube ta ce, to da kin ce kar a kira, yanzu ba gashi kiran yayi amfani ba, ta faɗi tana murmushi. Ita dai Farida Babaka sai kunne, burinta bai wuce ta ga mijinta ba. Ita kuwa Hajiya suna gama wayar ta sa direba ya kai ta gidan su Labib, kasancewar weekend ne ta san za ta same shi a gida. A falo suke, Farida ta yi daidai akan kafet, shi kuma yana mata tausa. Hajiya ta turo ƙofar ta shigo. Da sauri suka waiga don ganin waye ya yi musu wannan karan tsaye. Ganin Hajiya ce da sauri dukkan suka miƙe, kowa na ɗan gyara suturar jikin shi. Ka dai yi asara wallahi Labib, ka diba ka ga yadda yarinyar nan ta maishe ka wani soko wanda bai san me yake yi ba, ka zauna kana ta mata tausa, cewar Hajiya cikin fushi. Ɗan risinawa Fadila ta yi tana so saƙiya, ta ce, Hajiya ki yi haƙuri ba za a sake ba. Dalla yi min shiru munafuka, kin kori yarinyar mutane, kin baje gida ke ga mai miji, to wallahi makircinki kanki zai ƙare, baki isa ki hana min ɗa ƙara aure ba wallahi. Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, dan Allah Fadila ba sa'ar ki bace, ki daina zantukan nan da ita, cewar Labib a sanyaye. Yi min shiru shanyayye kawai, ai dole ka ce haka, to ni ba zama ya kawo ni gidanku ba, wallahi tun muna shaida juna ka kama hanyar Kano, ka je ka zo da matarka, bana son iskancin banza, ta fari kamar za ta dake shi. Hajiya dama ba ni na kore ta ba, da kanta tafi, don haka Hajiya dan ta gane ta yi kuskure ki bar ta ta dawo ita kaɗai, ba sai na je ba, dan tsawon satin nan guda ina da mitin wallahi Hajiya, ya faɗi ba tare da ya ji tsoron komai ba. Shiru Hajiya ta yi na 'yan daƙiƙu sannan ta dube shi ta ce, kuma ba za ta ƙara sati a gidan nan nasu ba, zan sa mahaifiyarta ta dawo da ita tunda an zama ɗaya, kai kuma ka tura musu kuɗi wadatacce da zai kawo su gida. Duk yadda kika ce Hajiya, ya faɗi yana so sa kai. Tsaki ta yi ta juya ta fice daga gidan ba tare da ta kalli inda suke ba. Tana fita Labib ya kamo Fadila wacce tun da take ɓoye hawaye. Aiko yana riƙo ta ta faɗa jikin shi tana kuka take faɗin, Prince ban san me yasa Hajiya ba ta sona ba. Haihuwa ba ni na hana kaina ba. Prince ka mata bayani wallahi ina son ta tunda ta haifa min kai.
Ka bata haƙuri, komai ikon Allah ne, ta faɗi cikin matsanancin kuka. Rarrashin ta yayi sosai, sannan ta saki ranta suka fige furen ƙauna. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.